A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ce mai suna Gambo Ibrahim Sadai, women leader ta APM ta ƙaramar hukumar Darazo, kuma zonal women leader ta gidan Dr. Yakubu Adamu ta Central Zone. Hakika muna muku maraba da zuwa ƙaramar hukumar Darazo, muna muku maraba, kuma muna so mu ƙara tabbatar muku da cewa ƙaramar hukumar Darazo yadda da aka santa da yanzu ba ɗaya ba ne. A da mun kasu gida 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 a ƙaramar hukumar Darazo, amma sakamakon an samu canji kuma an samu shugabanni jajirtattu a ƙaramar hukumar Darazo, irin shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Darazo, Alhaji Lawan Babayo, irin su coordinator Honorable Dr. Yakubu Adamu, Alhaji Abbas Ɗanmaje, da kuma ciyaman ɗinmu na APM, jajirtaccen mutane sun tsaya kai da fata sai da suka ga duk wata ɓaraka a ƙaramar hukumar Darazo sun ɗinke ta. Kuma muna ƙara tabbatar muku da cewa rarrabuwar kai da aka samu a baya shi yake kada jam'iyyar mu a ƙaramar hukumar Darazo. Yanzu muna da tabbacin an samu jajirtaccen matasa irin youth leader na PDP da na APM da sauran matasan ƙaramar hukumar Darazo da mata jajirtattu da aka haɗa a wannan ƙaramar hukumar. Wannan matsaloli da aka sani na baya, ina da tabbaci ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, an daina samun matsalan da za a ce wata ƙaramar hukuma tana gaba da Darazo. Tsakaninmu da mai girma gwamnan jihar Bauchi sai godiya. Ai abubuwan da mai girma Ƙauran Bauchi ya mana ba iya sarauta ba ne. Mu mutanen ƙasar Saɗai, iya hanyar Fafa da aka yi mana ta isa ta sa mu biya wannan bashin, kuma za mu biya. Dr. Yakubu tun, me zan ce ne ma, tun farko, tun ba wanda ya san waye dakta, muka shiga muka fita muka ɗauko dakta. Ba na manta akwai ranar da muka zo muka samu shugaban ƙaramar hukuma na jam'iyyar PDP, ni da coordinator mai girma gwamna, muka ce masa an neme mu tafiyar Dr. Yakubu, amma yaya ya gani? Wallahi a wurin ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya ce mana shi ma shi yake yi, mu je mu yi, dakta ya ba mu dama. Daga wannan ranar muka shirya abubuwa na tallafa wa tafiyar dakta. Har yau ba mu taɓa neman ₦10 a wurin dakta ba. Mun yi taro na ba da tallafi a mata, in ban manta ba mun yi ya kai kashi uku. Ba taron da nake yi wanda yake ƙasa da mutum 300, kuma aƙalla ba mutumin da yake tafiya da abin da ya ƙasa da 3,000 zuwa 5,000. Muna nan za mu ci gaba da yin hidima wa Dr. Yakubu ba dare ba rana. Shugabanninmu su suke tallafa mana duk abin da ya fi ƙarfinmu. Idan muka zo muka samu shugaban jam'iyyar PDP da coordinator ɗan takarar nan, Honorable Abbas Ali Waziri, su suke dafa mana duk abin da ya fi ƙarfinmu, ya fi ƙarfin aljifinmu. Idan muka sanar musu suna sa mana hannu. Don haka muna ƙara gode wa mai girma gwamna, kuma dakta insha Allah sai dai a sa kofi tsakanin Darazo da Giyaɗe. Ina da tabbacin sai mun fi Giyaɗe kawo kuri'a a Dakta Yakubu. Muna godiya. Assalamu alaikum.